Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa kashi na 38. Mamaki sosai ya kama Jagwa ya ce, "Malama, ki faɗi gaskiya, ni ba ke na sato ba, ƙanwar ki ce." Kallon sa ta ce, "DSP, ka ji da bakin shi ya tabbatar shi ne nan." Wannan furucin da Jagwa ya sa aka kulle shi. Ihu ya dinga kurma yana cewa shi fa ba shi ba ne, Dr. M Tafi da ne ya saka shi. Adiya ta sauke wata da nauyi ajiyar zuciya ta kalli AA wanda ya jinjina mata kai ya ce, "Well done." Ido ta runtse, tunanin ummanta kawai take yi. Safina ce ta turo ƙofar Ahmad Maccido. Kallon Jamila ta yi wacce ke wani kwance a kafaɗar shi. Ganin ta yasa ta ɗaga. Zaki ta ja ta ce, "Malama, da Allah kin girma da wannan abin. In yaran ki suka shigo suka ganki fa. Ke ko kunya ba ki ji gode gode da ke? Ba na ji tun da ke ba za ki ba, sai ki bar ni ne abuna. Ai dai shi mijin naki ba hana ne ba ko?" Ahmad Maccido ya kalli Safina ya ce, "Yanzu duk me ya kawo wannan haka? Kin samu Abdul ɗin?" Wata harara ta wa Jamila ta ce, "Malama, fita za mu magana tsakanin uwar gida da mijinta." Jamila ta kalli Ahmad Maccido, a mamakin ta alama ya mata da ta fita, wannan abu ya bata haushi, ta fito ranta a matuƙar ɓace. Safina ta bi ta da wani muguwar harara sannan ta ce, "Kai ma Alhaji ka dinga biye mata kamar wasu yara. Kin samu Abdul ɗin?" Kai ta girgiza ta zauna ta ce, "Na kira Shagari, wai yana Kano, kamar akwai issue tsakanin shi da wannan dokta ɗin wanda ya ce Adiya matarsa ce." Da sauri Ahmad Maccido ya miƙe ce, "Ban gane ba." Kai ya girgiza alamar rashin sani ta ce, "Ni ma ban sani ba wallahi. Dan Allah ka taimake ni ka duba abin da ke faruwa. In wani abu ya samu Abdul ba zan iya rayuwa ba." Ajiyar zuciya ya ɗau wayarsa ya ce, "Bari na bincika abin da ke faruwa. Ke ki koma asibiti gun Aisha, kin ga dai naƙuda take, ba ta son damuwa." Kai ta jinjina sannan ta fito, shi kuma ya ɗau waya yana kiran Abdul, sai dai wayar shi har yanzu ba ta shiga, nan ya kira Shagarin. Ali ya san ko abinci ta kasa ci, tana kwance a ɗaki gaba ɗaya abin duniya ya dame ta. Gashi Adiya ko reply bata mata ba na saƙon da ta tura mata. Ita dai gaba ɗaya bata jin daɗi, har gwaran mata ta zauna su dinga faɗa akan wannan tafiya da ta yi. Abin da ya ƙara bata haushi, gidan babu mai neman ta ko tunanin inda take bayan a cikin gidan ta fita ga ta mace. Daga ita sai Naziru kaɗai ke tunanin Adiya, wannan wace irin rayuwa ce. Yanzu kam ta sake tabbatarwa mutanen gidan nan ba sa son ‘yar uwarta da mahaifiyarta, wanda hakan ya sa ta sake tabbatar da ita kanta kenan ba son ta suke ba in dai ba za su so jininta ba. Jagwa sai da ya ci duka sosai ya sanar da shi dai bai san inda Umma take ba, amma akwai unguwar da MTV da yake zuwa lokaci-lokaci a can Rano. Nan fa DSP ya yi wa Dr. Bilal waya ya ce in akwai gidan da ya sani a can ya sanar da su za su ji bincike. Hankalin Dr. Bilal ya tashi matuƙa don kuwa bai taɓa kawo Rano ba tunda gidan kakarsu ne a Rano, sai dai ta daɗe da rasuwa aka ce za a sai da gidan, ya ce zai siya zai ajiye in ya je aƙalla yana da gun kwana. DSP Hatim ya kira AA ya sanar da shi, sai dai ya ce kar ya faɗa Adiya ya bari sai sun je gidan sun tabbatar da mahaifiyarta tana nan kafin kar ta sa rai kuma ba haka ba ne. Nan AA ya dawo inda aka ajiye su gaba ɗaya jikinsa ba daɗi. Adiya ce ta sa kanta a saman kafaɗar shi suna zaune sun yi shiru a irin bencin nan na katako sun yi shiru kafin ta ce, "Aziz, kana ganin Umma na da rai?" Ajiya zuciya ya ce, "Jiya insha Allah." Murmushi ta hankali ta ce, "Me zan ce mata in na ganta? Bayan ina can ina rayuwata na barta a nan. Jikinta fa, kana tunanin ciwon zuciyarta ya warke?" Diya, ki kwantar da hankalinki, ki sa a ranki duk abin da ya faru haka Allah ya tsara. A rayuwa duk abin da muka gani Allah ne ya tsara mana. Ido ta sake lamshiya ta ce, "Haka ne, na gode." Ta faɗa tana tunanin ‘yan uwan mahaifiyarta na Maroko. Ta yaya iyaye za su yanke alaƙa da ‘yarsu san babu tunanin yadda take rayuwa? Ko laifi yaro ya maka aƙalla ka nuna mai hukunci, amma ba wai ka ce ka yanke shi daga rayuwarka ba. Ko abinci da aka kawo musu kasa ce suka yi. Shi kanshi bai matsa ba don shi ma baya sha'awar komai. Dr. Bilal shi ya jagoranci tafiyar zuwa gidan, ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba ganin Zahira. Daga ita sai wata dattijuwa a gidan. Nan suka kwaso su a mota suka fito da ita. Ji yake kamar ya saki kuka ganin yadda mahaifinsu ya cire imani da tsoron Allah. Zahira ba ta tafiya sai da sanda, shi ma daga tafiya sama da minti 5 sai ta fara haki. Tunda suka fito da ita take kuka, nan ita ta ɗauka ma rayuwarta ta zo ƙarshe. Adiya suna zaune aka turo ƙofa. Kallon DSP ta wanda idanunsa kaɗai zai nuna maka shi ma jikinsa a sanye yake. Ji ta kai hawaye suna zubo mata ta miƙe tun kafin ya magana ta fito daga ɗakin. Waje tai inda 'yan sandan da suka iso suke ƙoƙarin taimaka Zahira. Kasa ɗaga ƙafafuwanta tai tana jin wani jiri na ɗibanta. Me take gani? Ta yaya mutum zai aikata haka? Zahira kasa takawa ta ita ma saboda ba ta son Adiya ta ganta tana haki. Adiya a hankali ta ji an fara tura bayanta. Waiguwa ta ta kalle Kawai ta fashe da kuka kafin ta ruga a waje ta rungume Zahira, ta sulale da ƙafafuwanta kawai tana kuka kamar wacce aka cire wani abu daga jikinta. Jikin Zahira kawai rawa yake, ta sani M tafi da ƙarya yake mata da ya ce mata wai Adiya ce ta ce ta zauna a gunshi, wai ta je karatu za ta dawo. Ta san Adiya ba za ta taɓa yin nesa da ita ba, sai dai ko ta gudu ba ta da gun zuwa a duniyar nan, shi yasa kawai ta ci gaba da zama a gidan shi, gashi ba lafiya gare ta ba sosai. Kukan Adiya har cikin jikinta take jin shi, nan ta tsuguna kawai suka rungume juna suna wani irin kuka wanda duk wani mai imani ya ji sai ya zubar musu da ƙwalla. Adiya da Umma Zahira sun ɗauki lokaci suna kuka babu mai rarrashin wani, sai da suka mai isar su kafin suka ba kawunan su haƙuri. Zahira ce ta fara goge hawan fuskarta ta riƙe kumatun Adiya tana kallon cikin idanuwanta da hawaye daina fita daga cikin su. Ki yi haƙuri Diya, komai bawa ya gani muƙaddari ne daga Allah, sannan bijirewa iyaye ba abu mai kyau ba ne. Duk da na imani wannan ita ce ƙaddara ta, amma na yi kuskure Diya da na zaɓi mahaifinku akan iyayena, ga irin sakamakon da ya min. Diya ta kasa magana sai girgiza kai take tana kuka don tana mata da abban Aliya da Umma, hakan ya sa wani irin baƙin ciki ya dinga taso mata daga can ƙasan zuciyarta. Umma, duk da kin kasance mai laifi a gare su, bai kamata su wofintar da ke ba. Ke ɗin jinin su ce, no matter how ba za su taɓa canza hakan ba. Umma, kina da ni, ba kya buƙatar kowa a halin yanzu. Diyar ki ma za ta dawo gare ki, za mu yi rayuwar farin ciki da kika daɗe kina mafarki Umma. Adiya ta ƙarshe magana tana sake ƙanƙame ummarta. Karo na farko a tarihin rayuwar AA da ya ji ƙwallon tausayi tana fita daga idonsa. Dan duk wani mai imani dole Adiya da Zahira su sa shi zub da ƙwalla. AA ya ɗauke hawayen idon sai durƙusa gaban su cikin sanyin murya ya ce, ya isa haka Diya. Kukan ya isa, ki dubi halin da Umma take ciki, tana buƙatar ganin likita da gaggawa. Sai a lokacin da ya ta kai dubanta da kyau akan Zahira, ta ga yadda take haki, jikinta har wani kakarwa yake kamar mai jin sanyi babu shiri ko. Ta zabar ta miƙe tsaye cikin tashin hankali take faɗin, taimaka min Aziz, mu kai ta asibiti. Ganin halin da Zahira take ciki yasa Dr. Bilal ya yi kan Umma duk da ciwon ta ba ɓangaren shi ba ne, yana faɗin, ku kama ta mu kai ta asibiti. A zuciye AA ya karɓar da hannun shi ya ɗora akan damtsen Umma. Ba ma son duk wani taimakon mutu daga gure ku ne, don haka stay away from my mother in law. Da da baya Dr. Bilal ya yayin da DSP Hatim ya matso yana faɗin, kar kai haka Mr. Aziz, Umma tana buƙatar taimakon gaggawa. Wannan ba haurin muku ba ne, ka tsaya iya aikinka na ɗan sanda. Da yadda ya ƙarasa magana a cikin ihu ya sa DSP ya ja bakin shi ya shiru. AA ya kama gefen kafaɗar Umma ya kalli Adiya ya ce, Diya, kama da mu kai ta asibiti. Jikin Adiya har rawa yake, ta tashi ta kama Umma wacce babu komai cikinta duk ciwo ya cinye. Wani private hospital mafi kusa da headquarter ɗin suka nufa, nan da nan aka shiga bawa Umma Zahira taimakon gaggawa. Adiya ta kasa zama ta kasa tsaye, dan sai ta zauna ta miƙe, sai su fadar marwa take tare da yarfa hannaye, ya Allah Umma na. Kalmar da tun zuwan hospital ɗin take ta maimaitawa. Aziz ya baro gun da yake tsaye ya zo ya kama ta tare da shigar da ita ƙirjinsa. Stop crying Wafi, insha Allah za ta sami lafiya. Umma is a strong woman, okay? Yadda kai kuram Adiya ta yi tana ƙara cusa fuskar ta a ƙirjin shi. After some hours aka fito da Umma daga ɗakin emergency zuwa ɗakin hutu. AA da Adiya sai lokacin hankalinsu ya ɗan kwanta kaɗan sakamakon ganin Umma tana bacci ga drip an maƙala mata. Kuma alama ta nuna kamar ta samu sauƙi fiye da yadda suka kawo ta. Sannu sannu damuwa ta fara tasiri akan Aliya, bini bini ta ɗawaita ta kira namba Adiya, still da ya kashe. Tsakanin jiya da yau har ta yi wata rama a fuska. Da ka kalle ta take zaka gane walwalarta ya ragu. Hajiya tun sanda ta fahimci inda Aliya ta dosa ta ba banza ajiyarta, wanda hakan yayi bala'in ƙona Aliya rai. Ita ma ta fita sabgar Hajiya. Ko ɗazu ta ji shigowar abinta yana tambayar ta tana lafiya abinta kamar bacci take, tana jin sanda ya shigo ya shafa kanta ya fita. Ahmad Maccido sosai hankalinsa ya tashi musamman da ya samu labarin abin da ya faru daga bakin Shagari. Don haka ya shirya a gaggauce don so yake ya je ya gana da GGP ya ji ta bakin sa tun da ya kasa samun AA a waya. Hankalin shi duk ya tashi don bai san wani hali yaron sa yake ciki ba. Ya umarci Safina da ta shirya ya sauke ta asibiti wajen Aisha Maccido, wacce haihuwa ta zo mata da tangarɗa tun jiya da yamma take ta lebo har wayewar garin yau bata haihu ba, sai baƙar wahala kawai da take sha. Akan hanyar su na zuwa asibitin Safina ta kalli Ahmad Maccido tana sharar hawaye don tun sanda ta ji abin da ya faru ta shiga damuwa. Ni kan abban Abdul, Adiya tana son ta zame mana masifa fi sabilillah, ina Abdul ina tunkara ɗan ta'adda irin wannan. Wallahi idan wani abu ya sami yaro na ba zan taɓa yafe mata ba. Malalacin murmushi Ahmad Maccido ko kaɗan bai yi mamakin fitar waɗannan maganganu daga bakin Safina ba. Dama ita in dai akan Abdulaziz ne son kanta a bayyane yake. Ki faɗi alkhairi Safina ko ki shiru, wannan koyarwa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ki daina aibanta 'yar mutane.
Haba abban Abdul, ɗan namijin namu kwalli guda yana cikin wannan hali a ce ba zan yi magana ba. Wallahi dole na ce babu alkhairi a tattare da tarayyar ɗana da wannan munafukar yarinya mai fuska biyu. Waye isa ya hana ki magana, Safina? Abinda ma babu ruwan ki kin yi magana, balle wanda ya shafe ki. Halinki ne ke ai komai ma sai kin nuna ɗanki ya fi na kowa, bayan shi ne ƙasar mai laifi. Akan me zai ɗebe ƙafafu ya bi Adiya Kano, alhalin mahaifinta ya tabbatar mana da wannan mutumin mijinta ne? Duk da haka abban Abdul, bai kamata ka ɗauki laifi duka ka ɗora mai ba. Duka Abdul guda nawa yake da zai iya bambance abin da yake daidai da wanda bai da daidai? Ki ce ɗan naki dai mahaukaci ne, Safina. Mahaukaci? Wani irin mahaukaci, Alhaji? Mahaukaci mana, tunda har bai iya bambance tsakanin abin da yake daidai da wanda bai daidai ba. Meye martabar shi da mahaukaci? Allah ya kiyaye, ni kam yaro na da hankalin shi, kar ka sake aibanta shi da kalmar hauka. To kuwa ki kama bakin ki ki shiru, dan ni kin ishe ni. Dole Safina ta yi shiru, amma fa tana jin zafin kiran shi alelanta da mahaukaci da daɗin yayi. Sai wasafa kalmar take a ranta, wanda hakan ya fusata ta. Ta ayyana a ranta da zarar Allah ya sauƙi Aisha lafiya, za ta shiga fafutukar nemo wa Abdul mata. Yarinya na tsatsiya, ba irin zaɓin daɗin ba. Bayan Ahmad Macida ya sauke Safina asibiti, ya wuce police headquarter ya samu DGP. Bayan mai iso suka gaisa, DGP ya mai bayani kamar yadda Shagari ya masa. Kana DGP ya kira can headquarter na Kano din, ya ji ina kes ɗin ya kwana. Bayan ya gama waya ya kalli Ahmad Macida ya ce, ka kwantar da hankalinka Alhaji Ahmad. Tunda na shiga kes ɗin, insha Allah babu wani abin damuwa. A jiya zuciya Ahmad Macida ya daida ofis ɗin suna hirar yadda ƙasar tamu take fama da rashin tsaro. Ɗaya ya kalli Adiya wacce ke zaune a gaban gadon Umma Zahira, wadda ta riƙe hannunta wanda yake da drip, sai faman kallonta take. Komai Adiya jinsa take tamkar a mafarki wa Umma tana raye bata mutu ba. Lalle ba za ta taɓa yafe M tafi da wannan cutar da ya mata ba. Ai ya tako cikin sanyin jiki ya dafa kafaɗarta. Wafi, ki kula da Umma, ni zan koma police headquarter ɗin dan ba zan ƙyale wancan tsohon banza ya sha ba. Adiya ta jinjina masa kai, ganin ba ta yi magana bai sa shi nufar ƙofar fita, kamar daga sama ya tsinkayi muryarta. Aziz ya tsaya tare da waigowa ya sauke idanun cikin nata. Please take care of yourself, drive safely, kuma kar ka sha komai ka je. Dawowa ya da sauri ya rungume ta ta baya, ya ɗora haɓar shi a kanta, ya sumbaci wuyanta, ya sake ta ya juya da sauri ya fice. Diya ta bi ƙofar da ya fito da kallo. Tana jin wata irin mahaukaciyar guguwar soyayya tana ɗibar ta. Lumshe idanu kawai ta, ko a mafarki bata taɓa kawo cewa za ta faɗa soyayyar Abdulaziz ba. Yanzu shikenan ita da ‘yar uwarta zuciyarsu suna tarayya akan son abu guda. Ya Allah, ka kawo min ɗauki, ka bani ikon cika alƙawarin da na ɗaukar wa ‘yar uwata. Aliya tsintar kanta ta yi da tashi ta shiga wanka ta shirya cikin dark green abaya, bata kwalliya ba, iya powder da lip gloss ta shafa. Sai turare da ta ɗan fesa kaɗan ta ɗau jakarta ta fice. A falo ta tadda Haja ta baje ne tana cin dafaffiyar masara. Kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke fuska, cikin zuciyarta take faɗin, jarababbiyar tsohuwa kawai. Tsabar jaraba da sassafen da take cin masara kamar babu abinci a gidan. Ke rasa kunya, ɓeran tanka. Ina zaki je da sanyin safiyar nan? Har ki ganni ki kau da fuska, to maza dawo, ba inda zaki je. Aliya ta tsaya tare da juya ta wurgawa Hajiya mugun kallo. Ita fa da gaske yanzu haushin matan nan take ji, don haka cikin gatsali ta ce, inda kafa ta ke so, ko akwai wanda aka ba gadi na ne a gidan nan da zai hana ni fita? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kamin Hajiya ta karasa, Aliya ta karasa mata, sallallahu alaihi wasallam. Kar ki tara min mutane Hajiya, yar uwata da ba ku damu da ita ba, zan je na nemo ta. Tun jiya bata kwana a gida ba, daga ke har Abba ba wanda ya neme ta ko ya nuna damuwarsa, sai sabgogin gaban ku kuke yi. Me Adiya ta yi muku ne da kuke nuna mata wannan zazzafar ƙiyayya? Ubanki ta tare mana, yar banza mai tsaurin ido, wato ta zo ta koya miki rashin kunya ko? Bari ki ji, ba zan lamunci ɗibar albarka ta jinin arna a gidan nan ba, gara tun wurki watsar da ita, kin da ji na gaya miki. Karo na farko kenan da Aliya ta ji wannan kalmar ta arna da Hajja take jefarwa Adiya da Umma ta yi mata zafi. Dan sai da ta runtse idonta da ƙarfi. Kamun ta ware su wani abu Aliya ta ji ya tsaya mata a wuya. Cikin ihu ta ce, idan har jinin da ke gudana a jikina iri ɗaya ne da wanda ke gudana a jikin Adiya, ni ma arniya ce, zan fita neman yar uwata, ko kina so ko ba kya so Hajja, sai na dawo da Diya cikin gidan nan, dan ita ma gidan ubanta ne. Ta karasa magana tana wani irin haki, ta juya hasale. Hajja sai ihun kiran sunanta take, amma ko juya Aliya ba ta yi ba. Ganin haka ya sa Hajja ta ɗau sandarta ta dogara da ƙyar ta miƙe tana ƙwalla Hajara kira. Dama Hajara tana kicin ɗin tsakar gida, ta fito a gigice, Hajja lafiya? Cikin haki Hajja ta ce, Hajara riƙe min Aliya, kar ki bata ta fita. Hajara ta kai dubanta ga Aliya wacce ta zo za ta wuce ta gabanta. Ai kuwa ta kanta za ta damƙo ta. Aliya ta yi tsalle ta ɗau plastic chair da ke ajiye gaban kicin ɗin ta ɗaga ta. Na rantse in kika taɓa ni sai na rutsa miki akai. Ni zaki da kaliya? Hajara ta faɗa da madaukakiyar murya, mamaki akan fuskarta.
Ke ɗin ai ba haifa ta kika yi ba, in kuma kina musu matso ki gwada, ki kuka ta taɓa ni ki gani. Lallai to Allah ya kyauta, ga hanya nan ki wuce. In kin ga dama kar ki dawo har Mahadi ya bayyana, tunda ke ma kin zama mara mutunci. Aliya ta jefar da kujera ɗin ta ja tsaki tare da galla Hajara rara ta fice abinta. Ramla da ke tsaye ya riƙe da labulan windo ɗin ta shege da dariya har tana dukan cinyarta. A hayye nana e duniya rawar 'yan mata na gaba ya koma baya. Daɗi kar ka kashe ni. A fusace Hajara ta kalle ta tana faɗin, ke dai Ramla kin yi asara wallahi kam, a hakar za ki ƙarata. Baƙin ciki ne zai ajalinki, wa ya sani ma ko ke ce kika yi waliyi asiri ta fara fanɗare mana. To mashiraranciya, sharrin da aka gada iyaye da kakanni za a ma, to wallahi kanku zai ƙare, ke da waccan tsohuwar mai ido tsakar kan. Ramla tana gama faɗin maganar ta mai da labulanta ta bar Hajara da Hajja tsaye cirko cirko. Aliya ko tana fita ta tara a ta hau gidan AA ta nufa, sai dai mai gadi ya gaya mata bai kwana gidan ba. Ta sake ma a daidaita, dama bibiyar da take wa AA yasa ta san guraren da yake zuwa da gidan su Lamfar, don haka kanta tsaye gidan Lamfar ɗin ta nufa. Bayan daidaita sauke ta gabanta na dukan tara tara ta nufi gate ɗin gidan. Ta yi nokin, mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa ya leƙo, ganin fuskar ta yasa ya janye ya bata hanya ta shigo, tun da ya saba ganin ta ta zo gidan. A zaton shi Adiya ce, cikin girmamawa ya gaida ta ta amsa tare da tambayar shi ko mai gidan yana nan. Ya tabbatar mata baya nan, nan ta wuce ta nufi entrance ɗin gidan tana tafiya sukuku kamar wacce ba ta laka a jiki. Dubal ta danna ta ji sanda Lamfar ya ce yana zuwa. Ta ja ta yi tsaye tare da naɗe hannuwanta a ƙirji. Jim kaɗan sai ga Lamfar ya zo ya buɗe ƙofar, yana sanye da tirikwata haɗe da white vest. Adiya? Ya furta da mamaki. Sai da Aliya ta ja numfashi tare da saukiya kamun ta bashi amsa da cewa ba ita bace, twin sister ɗinta ne. Ikon Allah, komai iri ɗaya, sai da kika yi magana ma na ji Hausar ku ba iri ɗaya ba. Na yadda ba ita bace, shigo daga ciki. Aliya ta yi murmushin gefen baki. Lambar ya wuce gaba ta biyo shi a baya har zuwa cikin falon. Kujera ya nuna mata ta zauna, ya je kicin ya ɗauko ruwa da drink sai ka mata. Yi haƙuri da wannan, kin san gidan namu na tuzurai ne. Lamfar ya faɗa cikin barkwanci dan ya fahimci kamar tana cikin damuwa. Na ma murmushi kurum tai ta sadda kanta ƙasa tana murza yatsunta cikin sanyi murya ta ce, dama zuwa nan in Abdulaziz yana da wani namba da ake iya samun shi, ka taimaka min da shi. Tun jiya ya zo ya tafi da Diya, nake kiran layin ta a kashe, shi ma ba a samun shi, hankali na yake tashi. Ina son na san halin da yar uwata take ciki. Ta ƙarshe magana hawa yana bin kumatunta. Tausayinta ne ya kama Lamfar, ya miƙa hannu kan mini stool da ke kusa da shi ɗauke da tissue box, ya ciro tissue ɗin guda biyu ya miƙa mata, ta amsa tare da ɗauke hawayen fuskarta tana fato hancinta. Ki haƙuri, ba abin da ya faru da Diya, dukansu suna cikin ƙoshin lafiya, wataƙila tafiyar da suka yi Kano ne yasa ba kya samun su a waya, amma bara na kira ɗayan layin AA ku yi magana, na san hakan zai sa hankalinki ya kwanta. Aliya ta jinjina masa kai, Lamfar ya tashi tare da faɗin, ina zuwa, bari na ɗauko wayana, yana bedroom. Aliya bata amsa mai ba don har yanzu da ragowar kuka a muryarta. Tana nan zaune tana jiran Lamfar ya dawo sai ga Shagari ya shigo. Ganin Aliya zaune tana share hawaye ya sa shi yin turus. Yana kallon ta da mamaki dan kwata-kwata kwakwalwar shi bata tuno masa Adiya an bi ba ne ba, sai ya zaci ko Aliya ita ce. Cikin sassarfa ya iso wurinta yana faɗin, subhanallah, Adiya, me kike yi kuka haka? Yaushe kuka dawo daga Kano? Ina AA? Ba dai wani abu ne ya same shi ba ko? Kusan a tare Shagari jefa mata waɗannan jerin tambayoyi. Ba Adiya ba ce, twin ɗinta ne. Shagari tsinkayen muryar Lamfar da ke tunkaro su yana faɗa na nauyar jiya zuciya Shagari don har jikin shi ya sanyi, ya zaci ko wani mummunan abu ne ya sami abokin nasu. Ya nemi kujerar da ke kallon Adiya ya zauna, Lamfar ya kira AA kusan kira biyar ya amma bai ɗaga ba. Ya kalli Aliya ya ce, rashin ɗaukar wayar shi ba yana nuni da suna cikin damuwa ba, don haka ki kwantar da hankalinki Aliya. Insha Allah AA ba zai bar wani abu ya samu ‘yar uwarki ba. Kamin Aliya ta yi magana Shagari ya riga ta, babu wani abin damuwa don ko ɗazu na waya da AA, tsananin daɗewarsu a can, amma gobe za su dawo. Shi ma don wani uzuri mai ƙarfi ne ya riƙe su, da yau ɗin nan za su dawo. Tun sanda Shagari fara magana muryar shi da kido don kunnen Aliya ta ɗago tana kallon shi. Yana dasa aya ta yi ajiyar zuciya wacce sai da suka ji sautinta. Kafin ta miƙe tsaye tare da kallon Lamfa ta ce, don Allah ko za ka iya bani namba ɗin da zan same su, inda ko zuwa anjima ne na gwada kiran su, idan na ji muryar Diya sai hankali na ya fi kwanciya. Lamfar ya karanto mata namba ɗin ta shigar a wayarta sannan ta yi musu sallama. Lamfar ne ya kalli Shagari ya ce, Shagari, Bilis ka aje ta gida. Na ga kai kai wanka, ni yanzu na tashi daga bacci. Ba zan iya fita haka ba. Ok, ba damuwa. Shagari ya magana tare da miƙe ya bi bayan Aliya a kamfanin cin mata tana tafe jikinta duk ba daɗi. Haushin kanta kawai take ji da idanun da suka rufe ta dinga aikata abubuwan da ta san tabbas ba su da kyau saboda son zuciya. Mu je na sauke ki gida dan ba lalle ba ne ke saurin samun abin hawa a nan. Duba da safiya ce, gashi dama unguwar sabuwa ce, suna da ƙarancin ababen hawa.
Muryar Shagari ya katse mata tunaninta. "Na gode," Aliya ta furta cikin dashashshiyar muryarta. Sai kurum suka jera side by side suka nufi parking lot gun motar Shagarin. Daga can bakin gate Hidaya ta hango su, wacce mai gadi ya buɗe mata ƙofa. Dama sammako ta ce ta je gidan Shagarin ta ba shi haƙuri akan abin da ya faru, don tun bayan faruwar al'amarin take bibiyarsa, sai dai ya ƙi sake mata. Sam ji yake ta fice mishi a rai, yanzu babu ko burbushin santa a zuciyar shi. Tsananin haushin zuwa masa gida da ta yi sa ya baro mata shi ya yo gidan Lamfat, sai gashi ta biyo shi. Nan ɗin ma ko uban me zai mata oho, dan shi kusan ganin ta baya. Tun daga gate ta fara ƙwalla mai kira, ganin shi da mace tun kafin ta ga fuskar wace ce ta ji wani irin mugun kishi ya lallaɓe ta. Da gudu ta iso wajen su, sai ta ga Aliya. Ta ɗauka Adiya ce, don haka cikin sanyin jiki ta dubi Aliya ta ce, "Mrs. AA, don Allah ki taimaka min ki taya ni bashi haƙuri, saɓani muka samu, sai haƙuri nake bashi ya ƙi haƙura." Aliya ta waiga gefen da Shagari yake wanda ya yi kicin kicin da fuska, sai ta dawo daga nan ta kan Hidaya. Cikin sanyin murya ta ce, "Yi haƙuri, ba ita bace, ƙanwata ce. Mu tagwaye ne, sunana Aliya. Hidaya, meet my fiance Aliya, twin ɗin Mrs. AA, auren mu nan da wata 3 masu zuwa. Don haka stop following me, babu komai tsakanina da ke." Cikin kaɗuwa Aliya da Hidaya suke kallon Shagari. Kowace da kalar tunanin da ke mata yawo a zuciyar. Shagari da ya fahimci Aliya za ta iya ɓallo mai ruwa, sai ya zagayo ya zo side ɗin drive na mota, ya buɗe mata ƙofar mota tare da kafta mata idon shi don ta fahimci manufarsa. A jiya zuciya dai tana kallon fuskar shi. "Shiga mota, my love, kada wannan useless ɗin ta ɓata mana lokaci." Aliya tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana, Shagari ya hana ta. Idanun Hidaya suka rufe da tsananin kishi mai haɗe da fushi. Ta lallayo ashar tare da ɗora Aliya. "Lalle kuwa kin tafka babban kuskure. Na son abin da yake mallaki na, duk duniya babu wata ƴa mace da Salim Shagari zai so sama da ni. Sai dai in moriyarta zai ci. Ke ma hakan ce za ta faru da ke. Ina shawartar ki tun wuri ki kama gabanki." A taƙaice Aliya ta ce, "Na gode da shawara, za mu iya tafiya. Dan gaskiya I am eager to go home." Wasu zafafan hawaye suka biyo kumatun Hidaya. Dama can tana son Shagari. Ganin yadda yake bala'in santa yana mata hidima kamar ba gobe shine ya bata dama ta dinga mai wulakanci tana juya shi yadda ranta ke so. A ganin ta sanda yake mata ba zai sa ya canza ba. Sai gashi ice ya juye da mujiya. Shagari ko bi ta kanta bai ba. Ya shiga mota ya ja suka bar ta nan tsaye tana kuka. Shi ma saurayin nata sun rabu ya bar ta, dama ba dan Allah yake tare da ita ba. Saboda kuɗaɗen da take tatsar Shagari ta kama ne yasa yake zaune da ita. Tun ranar da Shagari ya gansu suna aikata fasikanci, ya san da matuƙar wahala Shagari ya sake kula Hidaya, saboda haka ya yanke duk wata alaƙarsa da ita. Sai da suka ɗau hanya Shagari ya juya gefen Ali ya ce, "I'm sorry, na yi amfani da ke don na rabu da waccan matsiya ce yarinya. Ba kalar wulaƙancin da ban mata ba don kawai ta fita sabgana, amma kamar ina ƙara zuga ta ne." Aliya ta yi murmushin da bai wuce kan laɓanta ba, a taƙaice ta furta, "Ba komai." Har ƙofar gida Shagari sauke ta ta yi mai godiya, ya ja motar shi ya dawo gidan Lamfat. Shi ko AA yana zuwa police headquarters, DSP Hatim ya kai shi ofis ɗin AIG dan ya ce yana son ganin shi saboda irin roƙon da Dr. Bilal Tafi da ke mai akan a kashe kes ɗin ba sai sun je kotu ba, domin zuwan su kotu ba ƙaramin zub da mutuncinsu ba ne. Gashi yaran shi na tasowa, yana tsoron yadda abin zai shafi rayuwarsu. Sai dai AA ya kafe shi fa dole sai an tura su kotu, kuma kotun musulunci yake so dan ya tabbatar a can ne M Tafi da zai gane kuskuren shi. Dr. Bilal Tafida da ya ga wankin hula yana neman kai shi dare, dole ya kira 'yan uwan shi Barista Jamaluddin da Dr. Hafiz, hankalinsu tashi suka garzayo police headquarters. Lokacin da suka ji irin ta'addanci da ubansu ya aikata, sai da suka girgiza. Tsabar takaici da kunya Barista Jamaluddin bai san sanda ya fashe da kuka ba. Yayin da ko a fuskar M Tafida bai nuna nadamarsa ba, don cewa ma yake sai Adiya ta biya shi kuɗaɗen shi saboda yarjejeniya suka yi tunda ba za ta aure shi ba, ta dawo mai da kuɗaɗen shi. AA bai yi ƙasa da gwiwa ba ya biya shi kuɗin sa tas yadda su Dr. Bilal ke roƙar AA ya janye magana zuwa kotu. Dr. Hafiz har da durƙusa masa ya. Tausayin su ya je don kwata-kwata ba su yi sa'an mahaifi ba wanda yake da manyan yara kamar su, amma ya aikata irin wannan kuma bai yi nadama ba, ai ka san ya asara. Zuciyar AA ce ta karye, ya kalli AIG ya ce a yi musu katanga tsakaninsu da M Tafi da daga yau babu shi ba iyalinsa. Idan ya sake kwatanta irin wannan akan matarsa, hukuncin da zai ɗauka ba zai mai daɗi ba. AIG ya rubutu aka ba M Tafida, yana wani muzurai shi ya dole bai da mutunci. Ya sanin AA ya dube shi a wulaƙanci ce, "Ka ci darajar 'ya'yanka, wala da kotu ce za ta raba ni da kai. Kowa ya gama jin abin da ka aikata, to ko a lahira wani yana cin albarkacin wani." Daga nan ya juya ya fice daga ofis ɗin, yana shiga mota kiran Ahmad Maccido yana shigowa wayarsa ya ɗaga, ko gaisuwar shi Daddy bai amsa ba ya rufe shi da faɗa. Duk da Daddy ya ji gaskiyar al'amarin daga bakin mahaifin Shagari haka ne dan AA bai gaya mai ba, ya gaban kansa. Bayan ya gama faɗansa ya dawo nasiha tare da faɗa mai idan jikin mahaifiyar Adiya ɗin ya sauƙi su dawo Sokoto Ko da bata ƙarasa warkewa ɗin ba. Tunda akwai ƙwararrun asibitoci da za a iya duba ta, amma su dawo gida shine kwanciyar hankalinsa. Eh, ya amsa mai da to, daga nan ya je wayar ya dawo asibitin da Zahira take. Kore tura ƙofa. Adiya tana zaune zugum ta kafa ummata da ido tamkar mai ƙirga bugun numfashinta. Har yanzu mamaki ya ƙi barinta, wa ummata ce a raye kwance a gabanta. Ƙara buɗe ƙofa ya sa ta waigawa, idan ta yi sauka kan fuskar AA. Suna haɗa ido ya sakar mata da tattausan murmushi. Wanda ya ƙaraso gaban gadon yana faɗin, "Ya jikin nata? Tun sanda na fita bata farka ba?" "Bata farka ba, zuciyata cike take da fargaba Aziz. Ina jin tsoron na sake rasa mahaifiyata a karo na biyu." Hadiya ta faɗa, wasu sababbin hawaye suka dinga kwaranya a kumatunta. Gudun kada sautin kukanta ya tashi Umma, sai ta toshe bakinta da tafin hannunta. Girgiza mata kai AA yayi cikin sanyin murya ce, "Insha Allah ba abin da zai faru, da yadda Allah. Umma za ta tashi, idan ma ta kama sai a fita da ita waje. Ki daina kuka, kin ji?" Hadiya ta goge fuskarta tare da kallon shi, ta ƙaƙalo murmushi ta miƙa mai hannunta. Da sauri ko ya kama hannun nata. Ya janye cikin nasa yana kallon ta tare da jin wani abu yana fusgar jini da ɓargon jikinsa yana bin jijiyoyinsa. Cikin shauƙin santa da ƙaunarta ya kai hannunta bakinsa ya sumbata. "Bara na je na nemo miki abinci. Da ganin yadda idanunki suka faɗa kina jin yunwa wafi." Eh magana yana ƙoƙarin zare hannun shi daga nata. Cikin sauri ta janye jikinta tana girgiza mai kai, "Bana jin yunwa, please stay with me. Ganin ka kusa da ni yana ƙarfafa min gwiwa Aziz. I'm so scared." Dan murmushi ya tare da jan kujera ya kai daidai da tata ya zauna, still hannunsu na sarƙe da juna. Hadiya ta kwantar da kanta a shoulder ɗinsa, lokaci guda suka saukar da ƙarfaffiyar ajiyar zuciya. Idanuwanta na kan mahaifiyarta. Addu'a kawai take Allah ya tashi kafaɗin mahaifiyarta. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.